Rundunar sojojin Najeriya sun yi ruwan wuta da kuma alburusai tare da yin ƙofar rago ga 'yan ta'addan Lakurawa. Amma don jin yadda ta kaya, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, Lakurawa sun ji ruwan alburusai sun fara guduwa daga Najeriya. Rundunar tsaron ƙasar nan sun durfafi tarwatsa ƙungiyar ta'addancin nan na Lakurawa da suka kutso zuwa Najeriya. Dakarun sojan sama da na ƙasa sun yi wa Lakurawa da ke da sansani a jihar Kebbi ruwan wuta har suka kora su. Rahotannin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun samu mafaka ne a kudancin jihar Kwara da ke iyaka da ƙasar Benin. Mayaƙan na ƙungiyar ta'addancin na Lakurawa sun haɗu da fushin hukumomin tsaron ne na Najeriya yayin da ake korar fatattakar su daga ƙasar nan. Dakarun sojojin ƙasar na shirin Operation Fansan Yamma da na sama da ke ƙarƙashin farautar mujiya sun haɗawa Lakurawa zafi a jihar ta Kebbi. Jaridar Zagazola Makama ta tattaro cewa an yi wa Lakurawan ne taron dangi aka riƙa kai musu hare-hare a shirin da rundunonin tsaron Najeriya ke yi na hallaka su. Hukumomin tsaron na ƙasar nan ta bakin ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar sun tabbatar da cewa ba za su yi wa Lakurawa sauƙi ba. Jaridar The Cable ta wallafa cewa dakarun sojin saman da na ƙasar Najeriya sun kora 'yan ta'addan na Lakurawa da ke sansanin a sassan jihar Kebbi. Harin da aka kai kan sansanin mayaƙan ya sa sun fara guduwa zuwa iyakar Benin da jihar Kwara bayan ruwan wuta ya fi ƙarfinsu. Rundunar tsaron ƙasar nan sun yi nasarar ƙwace shanu da wasu kayayyaki da aka kama a sansanin na Lakurawa bayan an farmake su. Rahotanni na bayyana cewa akwai yiwuwar waɗanda aka kora su kutsa zuwa kudancin jihar Kwara wurin Elisha Bariba inda za su ƙara haɗuwa. A wani labarin na daban kuma kun ji yadda guda daga cikin masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama Abdul Bulama Bukarti ya shawarci gwamnatin Najeriya da ta zage damtse kan Lakurawa. Barista Abdu Bulama Bukarti ya bayyana cewa ƙungiyar a shirye take domin ƙaddamar da mugayen ayyuka a kan 'yan ƙasar nan, sannan suna da ra'ayi tsatsaura mai kama da na Boko Haram da kuma ISWAP. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki da nasarar da rundunar sojojin suke samu a kan miyagun 'yan ta'addan.